Nan sun shiga. Yar uwa, ki saurara hadisi na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi wanda ya rubuta a cikin Kitabun Nikah. Nasiha ne zuwa gare ki, zuwa gare ni, zuwa ga iyayenmu mata gaba ɗaya, hafizahunna Allahu azza wa jalla. Annabin Allah, tsira da amincin Allah sabata gare shi, ya kira jinsin mata tara da Allah ya tsine musu albarka. Duk tausayin annabin Allah da ya fi kowa tausayi a duniya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, wa ma'a zalika ya tsine musu albarka. Hadithin ya ce, wani hadisi ya kira annabi ya tsina, wani Allah ne, la'ana Allahu alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wan namisa wal mutanammisa wal washira wal mustawshira wal mughayyirat lil husni li khalqi Allah azza wa jalla. Wannan nau'i tara dukkanin su Allah ya tsine musu albarka. Dole ki karkada kunnen ki, uwa musulma, ki saurara. In kina ciki, ki fita da gaggawa, saboda baki sanya shi zaki mutu ba. In ba kya ciki, labudda an taj'ali hijaban bainaki wa baina ma'asiyati Allah azza wa jalla fi mithli hadhihi al-ashya al-qabiha. Na farko, Allah ya tsine wa alwashima, mace da ke yin irin wani zane da mata ke yi, a riƙa sa a ɗanyi wani ado a fiska, a riƙa saka wani abu ko baki-baki a ciki. Wanda take alwashima, mai sana'ar yin, wal mustaushima, da wanda aka mata, wal wasila, da wanda aikin da shine attachment na gashi, ba ta da aiki, sana'ar shine attachment na gashi. Yanzu akwai wanda ake sabon yayi da ulu ake yi. Allah ya yi ki da gashi kaɗan, sai ta ce wai sai yayi yawa. To wanda sana'ar ta ƙara gashi ne, Allah ya tsine mata albarka. Na huɗu kuma sai ya ce da wacce aka mata, ta ba da kanta a mata attachment, ita ma mai matsayinta, Allah ya tsine mata. Na biyar sai ya ce annamisa. Wacce ce annamisa? Wacce ce annamisa? Mai kankara haƙorinta don ta yi wushirya. Annamisa, wanda take kankare wata haƙora don yi mata wushirya. Wal mutanammisa, wanda ake kankare mata haƙorin don a mata wushirya. Duk wannan iyaye mata da dama suna yi, Allah ya kare su. Na bakwai sai ya ce walwashira. Akwai shi ma wani abu da mata suke a jikin gashinsu, shine alwashira. Da dai yawanci abin da ake kala-kala ne, amma yanzu shine rina gashi, a yi a sawa gashi. Wancan attachment ake magana, wannan kuma shine mai rina gashi, dayin da ake yi. Wane kala ne ya halatta a yi? To a yi bahas biya kayi lalle ya halatta. Ɗauki littafi ko da Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin na Sheikh Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahmatullahi alaihi. Abin da aka fi sine wa kai tsaye shine kala baki. To wanda aikinta take wata da wanda ake mata ta takwas, ita ma Allah ya tsine mata. Sai na tara, al-mughayyirat, mai canjawa, lil husni, dan ta yi kyau, li khalqillah, halittar Allah, shine kamar mai bleaching. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Masu canja halittar Allah, Allah ya tsine musu albarka. Iyaye mata, a duk duniya ba mai jin tausayin mu, mu da ko irin fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya ba mai jin tausayin mu irinsa. Wa ma'a zalika ya ce Allah ya tsine muku, ko kuma shi ya tsine wa masu aikin. Wa zai ƙwace ku idan mai tausayin ku a duniya yayi wannan magana? Annabin Allah fa yana bayyana yadda Allah ke jin tausayin mu. Hadisi a Bukhari ya ce mace ce za ta iya ɗaukan ɗan da ta haifa ta jefa shi a wuta? Mata suka ce, ya za a yi wannan ya faru a duniya, mace ta jefa ɗanta? Sai ya ce to yadda Allah yake jin tausayin ku ya fi yadda take jin tausayin ɗanta. Duk da wannan aka ce Allah ya tsine wa matan albarka. Yau ka duba yadda mata da dama suke bleaching. Ga duk wanda ya san illan bleaching, daga ya ga jikinsu ya san akwai. Wajibi ne iyayenmu mata su daina wannan. Daga cikin illolinsu wannan gaba na uku. Na huɗu, nasihar mu gare su iyaye mata shine zina. Zina wannan ya fi faruwa da 'yan mata, bleaching ma fi faruwa gare su, attachment ya faruwa gare su, tabarruji duk ya fi faruwa ga 'yan matan, amma wasu daga cikin matan aure ma suna yi.
Kula ga wannan gaba na hudu, zina. Wani zai ce ai ba kowace ke zina ba. Menene matsayin mace da sanya turare a jikinta, ana jin kanshin tana yawo cikin maza? Hadisi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, wanda Sheikh Ahmad Shakir rahmatullahi alai ce hadisi ne hasan: innal mar'ata idza satarat wa kharajat wa sami'a an-nasu tiba wa hiya kaza wa kaza, ya'ani wa hiya zaniya. Wannan me matsayin sanya turare a fita? Iyaye mata, matsayin ki na mai aure, me kike bukata ki? Bayan nan, daga cikin abubuwan da ake na zina ake renawa, akwai gaisawan maza da mata hannu da hannu. Ya shi faruwa ga 'yan boko. Ita ubanta yana ganin ta tana jami'a, bai damuwa da me take yi, sai ta mika wa namiji hannu su gaisa, uban na magani bai dame shi goni. Ka je ka ga wasu daga cikin mata, ba duka ba, wasu yadda suke rayuwa ko a secondary school yau. Yau a secondary fa ana gaisa maza da mata. Mai matsayinsa a musulunci? Matar da ke gaisa da namijin da ba nata ba, matsayin zina ne. Ga hadisi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya ce hadisi ne hasan, cikin Sahihul Jami'. Annabi Allah na cewa al-ainan tazniyan, wal rijlan tazniyan, wal yadan tazniyan, wal farj yazni. Ido biyu na zina, kallon abin da bai halatta ba. Hannaye biyu na zina, ɓangaren a gaisa da wanda bai halatta a gaisa ba. Kafafe biyu na zina, a je wajen sabon Allah da su. Sannan al'aura na zina, shine zinar da aka sani a zahiri. Wajibi a nisanci wannan. Daga cikin musifar da nake nasiha zuwa ga iyaye mata na biyar shine issue na hawa acaɓa. Muna magana akan hawa acaɓan mace ɗaya, yau fa ya wuce ɗaya. Ɗazun nan kafin ita ho, wallahu ala ma aqulu shahid, akwai aminu na Suleiman Muhammad, lecturer ne a nan ATBU Agri Economics Department. Sanda ya zo gida yake ga mun abin da ya gani ya tayar masa hankali. Mata ne fa sun kai uku, 'ya'yan musulmai, akan acaɓa ɗaya, har kan tanki mai acaɓan ya ɗauke su. Yau fa double ma 3 in 1 ake, ana 4 in 1, matan musulmai. Aina nadhhab bi hadha? Ya ukhti, madha taqulin amama Allah azza wa jalla yawm al-qiyama idza su'ilti an dhalika? Mai zaki gaya wa Allah gobe kiyama akan wannan? Ga hadisi, riwaya ta Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya ka hadisin a mujalladi na farko a Silsila Sahiha cewa hadisi ne hasan. Annabin Allah yake cewa da jikinka ya shafi jikin matar da ba taka ba, gara ɗinke kanka da kusa shi yafi maka alkhairi gobe kiyama. A duniya amma ɗinki da kusa shi yafi alkhairi. Ke ma da jikin ke taɓa jikin mijin da ba naki ba, gara a miki ɗinki gobe kiyama da kusa a miki a duniya da ki gamu da Allah akan wannan.
Salam. Baby na, barka da dawowa.
Yawwa, my princess. Kai, gaskiya shi yasa nake ƙara son ki. Kin san me? Ni fa ji nake yi kamar ma in nema miki aikin ɗan sanda domin mu riƙa fita tare sannan mu dawo tare. Ba na son rabuwa da ke tare.
A'a baby na, ka dai je ka dawo, kullum ina jiran ka, cike da ƙaunar ka. Yanzu dai ga abinci na musamman na haɗa maka, mu je ka cika gyagije tukunna ko?
Gaskiya ne. To shikenan. Mu je.